Major talks about killing your premier. Add on top of that the North's general hate of the East, and you can start to get the picture of the sort of tribal tension Nigeria was heading towards.
One thing I've noticed, Premier, while I've been here, is that Northerners seem to have, I might almost call it, obsession about the Igbos. Could you perhaps explain that to me?
Well, the Igbos are more or less the type of people whose desire is mainly to dominate everybody. If they go to a village, to a town, they want to monopolize everything in that area. If you put them in a labor camp as a laborer, within a year they will try to emerge as headman of that camp, and so on. Well, in the past, our people were not alive to their responsibilities, because you can see from our northernization policy that in 1952, when I came here, there weren't 10 northerners in our civil service here. Then I tried to have it northernized, and now all important posts are being held by northerners.
Is this policy of filling all key posts in the north solely with northerners and not with other Nigerians a temporary or a permanent one?
In actual fact, what it is, is a northerner first. If you can't get a northerner, then we take an expatriate like yourself on contract. If we can't, then we can employ another Nigerian, but on contract too. This is going to be permanent, I should say, as far as I can foresee, because it will be rather dangerous to see the number of boys we are now turning from all our learning institutions coming out with having no work to do. I'm sure whichever government of the day might be, it will feel rather embarrassed, and it might even lead to bloodshed.
Doesn't this damage the idea, sir, of all people in all regions in Nigeria being fellow citizens of one country?
Well, it might, but you are, I mean, new to our region, but how many northerners are employed in the east or in the west? The answer is no. And if there are, there may be 10 laborers employed only.
A yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah ba ne ba, ba kamar yarin Usmanu na Gogo. A yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah ba ne ba, ba kamar yarin Usmanu na Gogo. A yanzu duk wani yarin duniya in ba yarin Allah ba ne ba, ba kamar yarin Usmanu na Gogo. Ranar na ce gidan na tsoro ne nake ba ni shiga in ba dole ba. Ya ce na ba ka sule 100 amma ciki za mu wuce da kai. Na ce mashi a sule 100 ɗin ka in ciki ne ba za ni wuce ba. Dan ne da yari ya yi mani tunzuri gara ma kura daji ta tare ni in na haye sama mun rabu kenan. Dan ne da yari ya yi mani tunzuri gara ma kura daji ta tare ni in na haye sama mun rabu kenan. Wanda duka ga yari ya sa gaba ko fitsari za ya yi sai da sani nai. Yanzu don shake ya birni sun faɗi suka ce ba tsoron Allah suke ba amma tsoron yari suke. Saboda Allah na yi masa lamuni sai kiyama sai rana haɗu yari ba ya bari sai can gaba. Saboda Allah na yi masa lamuni sai kiyama sai rana haɗu yari ba ya bari ba za a daɗe ba. Wanda duk ya gane ni a ƙurmiyalle ba tsarin na ne ya zan tahi. Ko shekara jiya na yin da kurmiyal to amma ba aikin gwamna mu kai ba. Ko shekaran jiya na yin da kurmiyal to amma ba aikin gwamna mu kai ba. Da ɗan saraki bai rainawa yari ba, na rabi mutanen arziki. Da ɗan saraki bai rainawa yari ba, mai daraja yarin Shehu na Gogo.
Uban mun tare uban Ali, dan magaje rufa'i uban Ali birni. Kereb karab uban mun tare uban Ali, dan magaje rufa'i uban tafiya ne kai. Taimaka uban mun tare kereb karab wanda baya gazawa dan gamaroka. Amma kuma na gode maka odita kan ce ɗakin dukiya. Kai jama'a mu biya mu ga odita kan ce ɗakin dukiya. Kai jama'a mu biya mu ga odita kan ce ɗakin dukiya.
Gamuje uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakali gon Allah ka mai sale.
Gamuje uban 'yan boko.
Ahmadu Ahmadu mai tawakali gon Allah ka mai sale.
Don baka
nan maza suka ƙarya su ce maza ne, in ka taho uba ya kowa bai motsa.
Don baka nan maza suka kure su ce maza ne.
In ka taho uba ya kowa bai motsa. Na sarkin musulmi ɗan matsayayyen namiji, magana ƙarya na alƙali babban bako, mai dubun nasara ga na gage da dauna, ba a maka bai shashi a wargaje.
Ya gyara masallacin Bello.
Da masallacin
Ya gyara masallacin Bello.
Da masallacin Shehu ya gine zakiyawo, dogunan ya riƙe da latunan ya daura, kana gaban kaya ya wale alwala mai dubun nasara.
Zaki mai hita da su ba da irin gidan Ibrahim Ahmadu jikan Nana.
Da gani ba wai ne ba, a sabar dan hodi ita ta tashawai mai dubun nasara gar na gage da
Kashin bugun kashe ɗan Hamza.
Ahmad ya barke an rasa mai canji.
Kashin bugun kashe ɗan Hamza.
Ahmad ya barke an rasa mai canji ne.
Bello minista yau kai
Kai ke canji ne.
Bello minista
Kai kai ke canji ne.
Ga kare ga kura kowane yanki wani.
Da aure komawa kana ya bai gaurin wali ba. Mai dubun nasara ga na gage da dauna ba a maka bar da shi a wargargar.
Martaba kan Bello.
Ahmadu Ibrahim
An
ya gano mai dubun nasara.
Martaba Muhammad Bello.
Da Ahmadu Ibrahim ya ji daɗi, kakanka ya kira a amsa, ka ya kira a amsa, Hausa an gode ma girma ya karu, mai dubun nasara ga ta gaji ga dauna.
Dangarama maganin ruwa, ta danganin arewa uban
mai kudun kusau, mai halin na gwamace, ya shiri na garba babu gudu ba kasa ba tsoro. Ahmadu mai kasada ya banke mai ila, mai dubun nasara.
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai
Da arziki da muhibba da hankali.
Dan Usman mai rabo da yawa ko karma mai sango. Dan da Allah ne ya hukunci bawa ne, shi ka ba shi komai kuma shi ka hana mai komai. Dan uwa ku bi gore ba kai ne da ba kai Allah ne. Ko cikin daji kai ne a kara babu tamba ba Amadu mai girma ya zo Alhaji ka da haushi.
Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa, sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV ko kuma Halidubu Films ko kuma Halidubu Box Office. Kar ka sake a baka labari.
Jama'a, ga wani albishir, wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Halidubu Hausa Movies TV za ta fara kawo muku karatun littafin Hausa, a inda muka dage za mu fara da wani littafi mai suna Rana Ɗaya, wanda wani saurayi ya auri mata ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu a rana ɗaya. So, don ganin yadda Yarima ya yi wannan aure, sai ku kasance da wannan tasha tamu na Hali Dubu Hausa Movies TV a kan YouTube ɗinmu da kuma Facebook.